Matasa da sauran masu sauraro, Assalamu alaikum. Sannan sada da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa, zango na uku, kashi na takwas. Shirin da aka shirya don da kan matasa kan muhimmancin neman ilimi da ƙauracewa zaman banza da kuma miyagun abokai. To Zara'u, sannu ki da shigowa.
Malam Kamilu, barka da shigowa.
Ta makon da ya gabata kin san mun kawo masu sauraro wasan kwaikwayon nan da aka sawa A Bisa Hankali Matasa. Kuma kin ji ina matasa
Sosai, ya wayar da kan matasa yadda za su yi hoɓɓasa wajen ganin sun wato kama sana'a da kuma neman ilimi.
Kuma yadda idan sun kauce ake bin su a hankali har su dawo kan hanya.
Yadda za a bi su a sannu.
To fatan dama wannan shiri kenan, a wayar da kan matasa kuma a bi su a hankali, a nuna musu abu mai kyau da mara kyau domin a samu matasa na gari da su gina al'umma mai kyau. To idan kuma mu cikin shirin namu na yau, a cikin shirin ilimi zamantakewa mun shirya muku tattaunawa da muka sa mata suna zauren matasa, yanzu ba matasa dama. To a cikin shirin namu na yau, dandalin tallafawa matasa don wanzar da zaman lafiya da ci gaban ƙasa Najeriya ya zaƙulo muku wasu matasa da za su bayyana ra'ayinsu game da abubuwan da matasa suke so da wanda ba sa so. Inda kuma muka tattaunawa take da zauren matasa. Sai ku yi mu cikin wani tattaunawa domin ku ji da matasa su bayyana ra'ayoyinsu akan abubuwan suke ganin ya dace a bawa matasa da kuma abubuwan da ba su dace matasa su ringa aikatawa, domin wayar da kan matasa akan ilimi da kuma sana'o'in dogaro da kai da kuma ƙauracewa miyagun abokai, wato ɓata gari. A yi sauraro lafiya. To masu sauraro, yanzu zan fara tattauna da matasa a cikin zauren matasa na shirin ilimi zamantakewa. Da wa muke tare?
Sunana Dalhatu Musa Dakata.
Sunana Alhaji Garba Muhammad Gabari.
Sunana Isa Ibrahim.
Sunana Nafisa ‘yar Malam.
Sunana Hajjamama Hassan Unguwa Uku.
To madalla. Matasa, za mu so ku mana bayanin me yake burge ku a wannan duniya da kuka haɗu kuka zama zaure a yau kuka tattauna akan matsalolin matasa.
Salamu alaikum, sunana Dalhatu Musa Dakata, wanda na zo wannan ainihin zaure na matasa. Wato abin da ya burge ni a duniya ta yau da kullum shine technology na kwamfuta. Wato wannan abin yana ba ni sha'awa, yana burge ni, kuma kullum tunanina yana kai ni akan zama ƙwararre akan in ga na ƙure kwamfuta. Saboda yanda abu da yawa komai yawansa kwamfuta za ta haɗe ta da shi ɗan ƙanƙani, kuma ta yanda duk inda aka sarrafa shi abin zai baka sha'awa da mamaki, abin burgewa ne. So kwamfuta ta yi a rayuwa. Wannan technology yana burge ni, kuma nake da sha'awa a matsayina na matashi in ga cewa na ƙware a fannin technology, wanda cewa duk duniya in ana neman zakara to a neme ni.
To Tsalha, mun ji abin da ke burge ka. To ke kuma Nafisa ‘yar Malam, kin ji abin da ke burge Tsalha, wai kwamfuta ce take burge ke kuma fa?
Alhamdulillah. Ni abin da yake burge ni shine kamar wannan Facebook da aka shigo da shi, zaka gani da kana zaune baka san abin da duniya take ciki ba. Yanzu kuma gashi muna Facebook, zaka haɗu da abokai na gari masu mutunci wanda in da baka da su yanzu zaka yi su saboda wannan Facebook da ake yi. Kuma idan abu ya faru, ko da baka ji ta wani gurin ba, to insha Allahu a cikin wannan Facebook zaka ga an turo a group group in dai kana cikin group. Kuma musamman ma sada zumunci, zaka ga wani ba garin ku ɗaya ba, baka san wane ne ba, amma insha Allahu a cikin wannan abu in kana cikin wani group ɗin shi ma yana ciki, to zaka ga yayi adding ɗinka har yana abun nan kuna chatting da shi, zaka san wane ne shi, wane gari yake, meye matsayinsa da sauransu. To mu ma shi yasa mu al'umma muka yi farin ciki da shigowar wannan Facebook saboda zumuncin da yake cikinsa. Ni ma gashi yanzu ina sada zumunci na a gurare da dama wanda ban san su ba, gashi yanzu na san su.
To ‘yar Malam, ke a ɓangaren sada zumunci kenan kike amfani da Facebook. Ban kuma ɓangaren abokiyar aiki Zara'u, kin ji ‘yar Malam ta takaita bayani akan kawai sada zumunci da haɗa da sababbin abokai da makamantansu. Wai shin a iya nan amfanin Facebook ya tsaya ko akwai amfanin sa mai yawa?
Wato Kamilu, ni kaina wannan Facebook ɗin yana burge ni saboda ka ga na farko ta hanyar Facebook ɗin nan ana saye ana sayarwa, ana koyo ana koyarwa. Abubuwa da dama za ka koye su ta hanyar Facebook ɗin nan. Haka cinikayya da waɗanda baka ma san su ba. Facebook ɗin nan ya matso da duniya kusa, ya sauƙaƙa abubuwa, musamman kamar ɓangaren labarai. Wani yayin kan ka kunna rediyo ma wani abu da ya faru za ka ga an riga an sa a Facebook ɗin nan kan ma ya je ma rediyo. Kaga wannan shi ma an samu sauƙi.
Sa'annan kuma za ka haɗu da mutane, abokai, da na kirki da na rashin kirki, amma fa ni na yi sa'a na haɗu da mutanen kirki waɗanda na samu wato.
Ko kin samu miji ne?
A'a, ba na samu miji ba dai, na dai haɗu dai da mutanen dai kirki dai, ka san shi ma dai haɗuwa da jama'a wani jari ne na daban.
Wannan kana haɗa aure a cikin wannan.
To alhamdulillah, ta hanyar Facebook ɗin nan an ƙaru sosai da sosai.
Eh. To wasu kenan daga cikin amfanin shafin sada zumunci na Facebook da matasa suka bayyana ra'ayoyinsu a kansa. A Malam Isa, kai menene yake burge ka a wani rayuwa ta yau?
Ni dai babban abin da yake burge ni wato shine kaman satellite ɗin nan. Kaga kana zaune a ɗaki zaka ga duniya ɗungurungum kana da ka zaune, saboda duk channel ɗin da kake so na kowace ƙasa zaka iya kamawa ka ga shirye-shiryensu iri daban-daban. Kuma bayan wannan yanzu za ka ga cewa kamar harkar nan ta banki, za ka iya yin siyayya kana da ka zaune a ɗaki, ka tura kuɗi zuwa account ɗin wani, a ɗauka daga account ɗinka zuwa account ɗin wancan, ko kuma daga wancan a turo zuwa account ɗinka ba tare da ka taka ka je ko ina ba. Wannan ba ƙaramin fasaha ba ce, kuma ni a ƙangin kaina ba ƙaramin burgewa ce a tare da ni ba. Wani babban abin sha'awa, Kamilu, wai kana da ka zaune za ka iya yin siyayya a waya, kana zaune a gidanka, ƙwanƙwasa ƙofa a zo a kawo maka kayan har gida ba tare da ka taka ka sha wahala ba, kuma ba ruwanka da wani fargaba ko zulumi na ɓarayi ko wata ɓata gari. A'a, duk abin da kake buƙata kana da ka zaune za ka tura kuɗi za a kawo maka shi har gida ba tare da ka sha wata wahala ba. Wannan ba ƙaramin abin a yaba ba ne.
Na ji daɗin wannan magana taka mai Malam Isa, kuma babu shakka wannan bayani da kake na kasuwanci a hanyar waya da makamantansu. Ai akwai ma abin da ka manta baka faɗa ba. Yanzu tafiye-tafiye da ake a jiragen sama a tafi ƙasashe a siyo kaya, dai wannan lokacin ya riga ya wuce. Kana zaunen nan ta wannan wayar taka za ka aika da saƙo, ka yi a aiko maka da yanayin kayan, wato sample, ka kalla ka ce ya yi maka, ka tura kuɗinka ta wayarka ta banki, a kwasa a kai wa can ƙasar Turai, su kuma su lodo maka wannan kayan a kwantena da kuma takardun shaidar ka siya, ka yi printing, wato ka fitar da su, ka je ka nuna wa custom, ka ba su, ka biya su kuma duty ɗinsu, a kawo wannan kaya. Kana zaune a ƙwanƙwasa maka ƙofa a ce ga wannan kayan da ka saya ƙasar Sin ko ƙasar ina ne, an riga an kawo maka su, kaga baka tashi ba. Yanzu a tafi a hau jirgi a tafi wai kasuwanci lokacin ya wuce. In ka ga mutum ya hau jirgi yanzu, ganin damarsa ne, ko zai tafi ibada zuwa Saudi Arabia ya tafi aikin haji, ko kuma ya tafi yawon buɗe idanu irin su Amurka, irin su Canada da makamantansu. Duk yanzu shine ake hawa jirgi, amma ba dan kasuwanci ba. In ka ga mutum ya zuwa kasuwanci, kai ko a nan Najeriya ka sai kaya a Eko, wato Lagos, ba ruwanka da hawa mota ka tafi saboda haɗarurrukan kan hanya. Kana zaune za ka aika ka biya kuɗin ka a kawo kayan ka har gida. Saboda haka wannan technology ko fasaha ta zamanin nan da ake yi, babu shakka ta wuce zaton ɗan adam, sai dai kawai a ci gaba da faɗaɗa tunani, ana ƙara ƙirƙiro abubuwan da su ƙara tallafawa mutane a wannan rayuwa ta duniyar nan. Bari mu je kuma ga malama ta gaba. Ke kuma malama, menene me yake burge ki a cikin wannan duniya?
Rediyo tana bala'in burge ni saboda wanda ya ƙirƙiri rediyo ba ƙaramin basira ya yi ba, saboda 'yan siyasa da masu mulki za su zo su faɗi ayyukan da suka yi da ci gaba da suka kawo wa jama'a. Za a zauna a yi dandali na siyasa, a faɗi wannan, a faɗi wancan, a faɗi wancan. A rediyo za ka fahimta. Idan an yi aiki a wani unguwa ko an yi wani asibiti ko an yi wani abu na ci gaba, ba za ka sani ba tun da kana gida, sai ka zo, sai ka zauna ka saurari rediyo za ka fahimci abin da aka yi. Amma idan baka saurara ba, ba za ka sani ba tunda ba zuwa za ka yi ba. Yauwa, ko yana nesa da kai ko yana wani ƙasar ma, amma in kana sauraron rediyo komai za ka iya saurara kuma za ka ji shi. Labarai, dan ni ma'abociya sauraron labarai ne. Labarai yana burge ni, ko kuma dandali na nishaɗantarwa da ake yi. Idan ko ina cikin damuwa ne, ko wani abu yana damuna haka, ko kuma dai na kasa bacci, ko ina cikin wani tunani, to ina tsayawa in saurara saboda yana gusar min da damuwa da tunanina. Waƙe-waƙe da ake sakowa yana sa ni nishaɗi, yana ebe min damuwa, yana sa ni in ji daɗi, ya cire ni daga cikin wani baƙin ciki ko wani tashin hankali da na shiga. To wanda ya ƙirƙiri rediyo gaskiya ya yi fasaha kuma ya burge ni. In a kankin kaina ne, ya kamata a kira gidan rediyo jami'a saboda ilmantarwa da yake yi na addini da abubuwa masu ɗimbin yawa. In ni ce, gaskiya ya kamata a ba gidan rediyo jami'a.
Saboda ilmantarwa da yake da faɗakarwa.
An gaishe ki, Hajji Mama, da wannan bayani da kika yi akan gidan rediyo ko kuma akan kafar yaɗa labarai ta rediyo. Babu shakka a zangon farko mun ba da labari akan ƙirƙirar rediyo da irin hanyoyin da bai ƙirƙirar rediyo. Na san duk wanda ya ji zangon mu na farko zai tuna wannan labarin da muka bada. Kuma rediyo ta fi haka, amma tun daga Zarau abokiyar aiki za ta ɗan ƙare mana bayani akan gudunmawar da rediyo yake badawa wanda ya kamata a kira shi da suna jami'a.
To Kamilu, kaga gidan rediyo da gaskiya ba ƙaramin ilimi ake samu ta ɓangaren shi ba. Musamman ɓangaren ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma sanin wasu abubuwan ma da baka sani ba. Saboda kaga yanzu rediyo a ko'ina za ka ga ko mai gini ne yana tafe da rediyon shi, zaka gan shi a kunne yana jin ta. Yana aikin ginin nan yana jin rediyon shi. Mace ma za ka ganta a gida tana kicin da rediyon ta a gabanta. Ni wani zubin ma wallahi da rediyo nake kwanciya bacci. Sannan tana ɗebe min kewa. To Kamilu, kaga yanzu ba wani abu mafi sauƙi kamar rediyo. Saboda kaga yanzu rediyo ta riga ta dama cikin waya. Saboda da a wayar ka zaka ji rediyo. Ƙananan wayoyi da suka fi ma sauƙi da arha, kowace da rediyon ta. Mutum yana zaune ya yi waya, ya amsa waya, sannan kuma ya ji rediyo. Sa'annan agogo ma yanzu zaka ga mutan da dama sun daina ɗaura shi sakamakon zuwan wayan nan. Zaka ga mutum da ya tashi ya kunna wayarsa zai duba ya ga ko ƙarfe nawa ne ba tare da ya ɗaura agogon hannu ba. Kuma bayan kaga Kamilu, bayan wato rediyon nan, ni wanda ya ƙirƙiro waya ma ya burge ni.
Wayar salula?
Wayar salula fa, saboda yanzu kaga alal misali yanzu idan ina da wani alƙawari da zan iya mantawa, zan iya saita alam a wayata na saka shi daidai lokacin da nake so ya tunasar da ni. Ko sallah asuba ce, wani in mutum yana makara zaka ga ya saka wannan alam ɗin, da lokaci yayi zaka ga ya tashe shi. To ni gaskiya wanda ya ƙirƙiro waya ni kam ya fi ma burge ni fiye da komai, Kamilu.
To masu sauraro, zauren matasa kenan ke zuwa muku cikin shirin ilimi zamantakewa, wani dandalin tallafa matasa don wanzar zaman lafiya cikin ƙasar Najeriya ya ɗauki nauyin tsara muku da shirya muku. Kuma dai kun ji ne matasan nan suke bayyana kowa abin da yake so ya zama da abin da yake burge shi. To haka daman duniya take. Kowane matashi amfani da iliminsa da basirarsa domin ya san me yake burge shi, me yake ba shi sha'awa, domin shi ma ya samar da irin wannan abun ko ya ƙara wani abin daraja domin a amfane shi, ko ya samar ma da wani abin da babu irinsa da shi ma za a rinka cewa wane ya burge ni.
Wato Kamilu, daɗin daɗawa ilimi ya yi, an yi ilimi. Wato babban wani abun burgewa kuma a tare da ni shine wato wutar lantarki. Ka jiba inda ake mai da dare ya koma rana. Kuma idan kana da buƙatar wato makamashi, kalanzir huta, gas huta, sai a yi maka girkin ka tsaf da wutar lantarki. Wanda ya ƙirƙiro wutar lantarki, kai, ba ƙaramin ilimi ya bi shi ma.
Wato kai ba wa Albert Edison kenan.
Kai, na yaba masa, ya yi fasaha, ya kamata a zage dantse a je a nemi ilimi.
To matasa, kun ji ta wakana a cikin zauren matasa ta cikin shirin ilimi zamantakewa, shirin da dandalin tallafawa matasa da wani zaman lafiya cikin ƙasar Najeriya ke shirya muku. Kuma na san kuma matasa da kuke sauraron mu a yanzu a gida kuna da naku tunanin da ra'ayi iri daban-daban akan abin da yake burge ku. Fatan wannan shirin shine a wayar muku da kai ku rinƙa yin tunani don ƙirƙiro abubuwan da su amfani da al'umma, kamar yadda yau muke magana cewa abubuwa suna burge mu, wayar salula, mota da makamantansu. A ce kuma kun samar da abubuwan da za a tattauna akan ku yana burge waɗansu, shine fatan wannan shirin ilimi zamantakewa. Masu sauraron shirin ilimi zamantakewa, za ku yi bibiyan mu ta shafukan sada zumunci kamar haka don bayyana ra'ayoyinku: Facebook Ilimi Zamantakewa, YouTube Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Haka kuma za ku iya aiko mana saƙon bayyana ra'ayoyinku a adireshinmu na imel a dandalin tallafawa matasa@gmail.com ko kuma shafinmu na yanar gizo itmm-iyantama.com. Za ku yi aiko saƙonninku a lambar mu ta WhatsApp 08098438488, wato 0804398438488. Haka kuma za ku iya ziyartar babban shafinmu domin tattaunawa da ku a dandalin tallafawa matasa .ning.com. Waɗannan abubuwan da matasa suka yi bayani, babu shakka shirin ilimin zamantakewa ya yi bayaninsa a baya, amma kuma kar a manta fa Twitter da WhatsApp su ma fa suna burge ni, kuma an yi ilimi da fasaha a kansu. Babu lokacin za mu yi dogon bayani a kai, amma wani lokacin mun samu dama za mu zurfafa bayani a kan Twitter da WhatsApp a cikin shirin ilimi zamantakewa. Amma kafin wannan lokacin, a madadin abokiyar aikina
Zara'u Nasir,
Kamilu Saminu zuwa ciki ke cewa matasa tashi a ilimi, ilimi zamantakewa, a kuma kama sana'ar dogaro da kai. A huta lafiya.